Kuma bakin magana a yau mana zo zan yi magana a yau, magana a yau da magana a yau da magana a yau.
Sunan sako na hansile ka gidan kowa, ya ma sukan ce kai kogo sai da hayaki. In kai ka ji wai kai kogo sai da hayaki. Dan wazo da ruwa yaki, ke ko me yasa kike son bata wayanki? Menene silar gurbacewan tunaninki? Menene yasa kike son fita jerin yaran kirki? Ko ki manta gobe ke ce uwa, in wani ya ba daidai ba ke zaki sawa. A gun yayanki fa ke zaki zama garkuwa. So kike yayanki su kasa abun arziki, su ne nan da can ko da yaushe yawon bariki. Tambaya nake yarwa, ki bani amsa, faɗi ina ji yarwa. Ba amsa ke ma ki bar bata ran uwa. Ki bar shaye-shaye da bin maza yarwa. Ki zamta garin da kowa zai yi sha'awa. Kai ma dan uwa kada ka yaudari kanka, ka cuci yan uwanka da duk masu son ka, don na sani ƙarshen matakin shaye-shaye hauka. In baka haukace ba to ka yi ta ranka in ka mace, me za ka gaya wa ubangijinka? Ka ce ka mutu kana maye, ko kuma ka mutu a wurin shaye-shaye. Ko ban fada ba kai ka san sai kai hawaye. Saboda haka mu guje shaye-shaye. Iyaye, da yar shawaran da zan ba ku, banda aibata dan wani, don Allah ya shiri naku. Ku yi musu addu'a, gani na zai fi muku. In kai fatan shari ga dan wani zai koma kan naku.
A kuma bakin magana a yau mana zo na yi magana a yau, magana a yau ne magana.